Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Bayan nasarar da aka samu wajen sakin mahaifiyar Rarara sakamakon kamun da 'yan masu garkuwa da mutane suka yi mata, wanda mahaifiyar Rarara ta yi kwana da kwanaki a hannunsu, amma cikin ikon Allah da kuma addu'o'i da aka ta yi, yanzu haka mahaifiyar Rarara ta fito. A yanzu haka Rararan da shi da mahaifiyansa sun fito sun aika saƙon godiya ga al'umma game da addu'o'i da suka dinga yi musu na Allah Ubangiji ya fito da ita mahaifiyar Rarara da kuma taimakon da wasu manyan mutane suka yi wajen sakinta. Insha Allahu yanzu haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacce Rarara ya aika wannan saƙon godiya ga al'umma da suka taya su addu'o'i da kuma jajircewa na wasu mutane wajen ganin wannan mahaifiya ta Rarara ta fito.
Assalamu alaikum al'ummar duniya gaba ɗaya. Gani ga mahaifiyata, mun fito don nuna godiya ga 'yan uwa da abokan arziki na al'ummar duniya, malamai da 'yan kasuwa da ba mutanen gari, yadda aka nuna mana ƙauna da soyayya don gudanar da addu'o'i. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Godiya ga mai girma shugaban ƙasa Malam Bola Ahmed Tinubu. Godiya ga matar shugaban ƙasa Sanata Remi. Godiya ga NSA, ma'ana mai ba da shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Godiya ga Sanata Shehu Buba wanda yake wakiltar jami'an tsaro a Senate. Godiya ga, wato mutanen dai suna da yawa waɗanda suka ba mu gudunmuwa a wannan gaba na duk yadda za a yi a ga an wannan baiwar Allah ta fito. Ina godiya ga Abdulmalik Zubairu, wakilin Marbin Kudu, wanda ya taimaka min yadda shi ya aikata ɓangaren su an daɗe ana yin wannan abubuwa. To na nemi shawarar, mun nemi shawarar da gurin shi. Mutanen dai ba su mai aikata ba za su kirgu ba. Muna godiya, muna godiya. Abin da ya sa ganin da mamana, to ta ce tana so ta zo ta yi godiya ga al'umma annabi waɗanda suka taimaka da addu'o'i, domin wannan addu'o'i sun yi tasiri. Ga mama.
Assalamu alaikum. Mun gode. Na gode, Allah ya ba da lada, Allah ya rufe asiri. Na gode, na gode, Allah ba da lada. Ubangiji Allah ya rufe asiri, al'umma annabi da malamai da dukkan al'umma, Allah ba su lada.
Amin.
Al'umma ta, Allah ya ba su lada, Allah ya ba da lada.
To amin dai. To wannan daga bakin mama kenan. To ni kuma dan mama gani ina ƙara jinjinawa ga al'umma annabi, maza da mata, gari da ƙauye, da ma na wajen Najeriya, waɗanda jama'a wanda suka je suna ta ɗawafi akan wannan ibtila'i da Allah ya jarabce mu da shi. To amma alhamdulillah gashi Allah ya kawo ƙarshen wannan jarabawa, mama ta dawo gida. Ina ƙara godiya ga jami'an tsaro, jami'an tsaron Najeriya. Wallahi ni na ga abubuwan da da ban ma san da su ba waɗanda ake sai a dan ce da mun wani abun ya same ka za ka ga wani abu. Dan kafin mama ta fito a cikin, daga kama mama zuwa fitowarta, ni da idona na ga mutane an fidda mutane sun kai 800. Waɗannan ni na gani da idona saboda na shiga system ɗin ko kuma ana nuna mun irin ƙoƙarin da ake yi na harkar tsaron. To da ban shiga nan da ban san ana yin wannan ba. To amma alhamdulillahi yanzu na sani. Ina ƙara godiya ga shi shugaban ƙasan maimaita da kuma matarsa da kuma mutanen da suna da yawa. Gaskiya ba za mu manta da wannan gudunmuwa da Aka mana ba, musamman ta addu'a, saboda addu'an nan ta yi tasiri. Addu'ar da aka yi akan mama, akan wannan bayan Allah da suka ɗauki mama, ta yi tasiri. Saboda a cikin abin da nake so in baku misali, akwai wanda shi an kai shi ya yi sati 4 a can. Washe gari zai fita, ran da ana gobe zai fita aka kawo mama. Ya ce shi da ya ga tana kuka, ya ce shi ba zai fita ba, zai tsaya ya kula da wannan tsohuwar. Mutumin nan sai da ya sati 2 da kwana 4 bayan fashi an sallame shi, daman can ya wata ɗaya. To kaga wannan tasirin addu'a ne. Kuma abun mamaki, shi wannan bawan Allah Kirista ne, ita kuma musulma ce. Ita tana salloli, tana addu'a a gurin nan, shi kuma yana addu'a ta coci, Allah ya kuɓutar da mama. To haka wannan tasiri na addu'a wanda malamai suke ta yi a masallaci da alƙunut, Allah ya kuɓutar da ita, Allah ya kare ta, Allah ya kare mutuncinta, Allah ya bayyana cikin aminci. Wallahi wannan addu'a ta yi tasiri. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Mama ta ɗan sha wahala, amma gurin tafiya da ita ne suka tafi da ita suka ja ta a ƙasa. To wannan abin shine ba ta wahala. Amma tun da aka kai ta can, sai kuma Allah ya kawo wani ikon Allah, Allah ya kawo wani addininsa daban, addinin ta daban, amma dai an haɗu 'yan Najeriya, Allah ya kawo shi akan matsayin shi ne ya ci gaba da bata gudunmawa har ta dawo cikin iyalinta. Na gode, na gode, na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, shahararren mawaƙin siyasa wato Dauda Kahutu Rarara kenan a yayin da ya fito ya miƙa saƙon godiya zuwa ga al'umma da akan addu'o'i da suka dinga yi na Allah ya kuɓutar da mahaifiyarsa, tare da kuma godiya ga manyan mutane waɗanda suka dinga yin, suka yi ruwa suka yi tsaki don ganin Allah ya kuɓutar da mahaifiyar tasa daga hannun 'yan masu garkuwa da mutane. To Allah ya kiyaye faruwan hakan a gaba, kuma Allah ya kiyaye al'umma da shiga hannun wa'annan masu garkuwa da mutanen. Masu garkuwa da mutanen nan da suka yi shura wajen kama mutane, suna sace mutane, suna karɓar kuɗin fansa ba ji ba gani a arewacin Najeriya. Ya rabbul alamina, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su, amin. A ci gaba da zamowa tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku abubuwan da ke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.